Haramtu zulma ala nafsi, lalle ni na haranta zalunci ga kaina. Duk abin da Allah ya yi daidai ne, amma kuma sai ya ce ya haramta zalunci ga kanshi. Ya ce kuma waja'altuhu bainakum muharrama, nasa zalunci a tsakaninku ya zama to abin haramtawa, haramun ne. Ya ce fala tazalamu, kada ku yi zalunci ya ku bayi. Saboda haka duk abin da ake, ko da an zalunce ki, ko an cuce ki, ko an yi da ke, an yi gulmaki, ko an miki rowa, ko an miki rashin kirki, ko an miki ƙarya, ke karki wannan duk abin da za a miki ba za a iya cutar da ke da komai ba, sai abin da Allah ya tsara miki. In kin yi, kun yi tarayya cikin sabon Allah, ta miki ƙarya, kin mata ƙarya, kowa ya saba ma Allah. Ta miki gaba, kin mata gaba, kowa ya saba ma Allah. Ya hana ki haƙoƙinki, kin hana shi nashi, kun yi tarayya cikin sabon Allah. Amma in ya hana ki haƙoƙin ke, ki ba shi nashi, Allah ba zai tabar da ke ba. In dai mutum ya kyautata tsammani ga Allah, Allah ba zai tabar da shi ba. Allah ta'ala ke cewa a cikin hadisi kudusi, ana inda zanni abdi bi falyuzanna bi ma sha'a. Ni ina na inda bawa na ya tsammace ni, abinda bawa na ya mini zato ina nan. In kai zaton alkhairi daga Allah, Allah zai zuba maka alkhairi. In kai zaton wani muni daga Allah ko wata musiba daga Allah, sai Allah ya jarabe ka. Saboda haka Allah yake cewa ana inda zanni abdi bi, ni ina nan inda bawa na yake zato na. Saboda haka mazamanto masu zaton alkhairi kullum kullum muka kwanta mu zamanto cikin kyakkyawan zato. Idan mun tashi mu zamanto cikin kyakkyawan zato. Idan muna so mu zura ido mu dogara ga Allah, mu kyakkyawan zato, mu ce Allah zai bamu, wallahi Allah zai bamu. Sau da yawa sai wani abu ya zo miki ta inda baki tunani. Sau da yawa inda kike tunanin abin sai ya zamanto ba nan zai zo ba. To da haka ga Allah kawai ake dogaro. Idan an dogara ga Allah to za a sha mamaki, za a ga alkhairi a cikin rayuwa. Allah ta'ala ka datar da mu. Sai Allah yake cewa
واللائي يئسن من المحيض من نسائكم إن ارتبتم فعدتهن 3 أشهر واللائي لم يحضن.
Na'am.
وأولاة الأحمال أجلهن أن يضعن حملهن ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا.
Allah ta'ala yana bayyana mana wani hukunci a nan daga cikin hukunce-hukunce na mata wanda wannan sura ta ƙunsa, suratul talaq ko kuma suratul nisa a sugura. Mun ce sura ce ta mata ko? Kun ga adalci na Ubangiji, tausayi da Allah yake muku. Alqur'ani mai girma tun daga Fatiha har min aljinnati wan nasi babu suratul rijal ko sura ta maza. Eh, ana iya samun ɗaiɗaiku, suratul Ibrahim, suratul Yusuf, Yunus, Hud, amma dai a ce suran mata ce ko kuma a ce suran maza ce, babu inda aka ce suran maza, sai dai suran mata, har ma karama da babba. Kaga wannan babu shakka wato rahama ce ta musamman ga mata daga Ubangiji tabaraka wa ta'ala, wanda aka yi ta bayyana hukunce-hukunce wanda suka shahi mata dan kada a zalunce su, kada a tauye su, kada a shiga cikin haƙoƙinsu, kada a musu fin ƙarfi. Saboda haka haƙƙin da Allah zai ba mata ya riga ya cika. Duk wani.